Abin da kyautata zato yake nufi ga Allah shine kar kana yin wasu wasi, kana munanan zato ma Allah, kana ganin kaman wani abu da ya same ka, kana tsoron ficanka, kana tunanin nan gaba yaya dan zamo, kana tsoron talauci, kana tsoron wani zai iya gamawa da kai ya halaka ka. To kana mummunan zato ne ma Allah, saboda Allah Ubangiji hatta maniyin da ya fito daga mahaifinka ya shiga mahaifiyarka, a cikinsa akwai ƙwayoyi na ɗan adam sama da miliyan, amma Allah ya zaɓe ka kai kaɗai, sauran ya watsar da su, kai ka zo duniya. Sannan da ka zo duniya, wasu a gurin naƙuda ana mutuwa, uwan ta mutu, ɗan ya mutu, amma a gurin naƙuda ka fito lafiyanka kalau, watan ka 9, baka san yadda kake ci ba, baka san yadda kake sha ba, ba kai kake nemowa ka ci ba, Allah ya tsara maka. In an tambaye ka ta ina kake ci, baka sani ba. A yanzu haka da a tambaye ka wani irin rayuwa ka yi a cikin mahaifiyanka, ba za ka iya ba da labari ba. Kuma kai ka san a wannan lokacin baka da dabara, baka da hikima, baka da wayo, amma Allah yana azurta ka da arziki, bai yanke maka ba. Sannan ka taso kana ƙarami, Allah ya barka ka girma. To sai da ka girma ne kai wayo, za ka fara yin ma Allah sharaɗi akan abin da kake so ma kanka. Ka haƙura mana, Allah da ya tsara rayuwanka tun daga mahaifa.